المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin Kitabul Biyu, mun gama babu bai'il khiyar, babi a cikin yanayin ciniki ko yadda ake cinikayya ko zaɓi dangane da ciniki. Za mu tashi babi na 39, babu ma ja a fin riba fiddaini, babun abin da ya zo cikin riba amma a cikin bashi. Yaya riba take shiga cikin bashi? Yaya riba take shiga a cikin bashi? Shine abin da za mu karanta. قال حدثني يا عن مالك عن أبي الزناد عن بسر بن سعيد عن عبيد بن أبي صالح مولى السفاح أنه قال: بعت بزا لي من أهل دار نخلة إلى أجل، ثم أردت الخروج إلى الكوفة، فعرضوا علي أن أضع عنهم بعض الثمن وينقدوني، فسألت عن ذلك زيد بن ثابت فقال: لا آمرك أن تأكل هذا ولا توكله. Kenan baya halatta. Ubaidullah ya ce yayi min hadisi ya karɓa ga Imam Malik, kuma daga Abu Zinadi, an Zinadi daga A'raj, Abu Zinadi daga Busur bin Sa'id, Sa'id dan Ubaid an dan Abi Salihin bararran Saffahu, Allah ya kare da a gare su, annahu qala, ya ce: bi'tu bazzal li min ahli darin Nakhlata, na sayar da wani tufafi ko yadi ko kullin shaddatawa daga mutanen Nakhlatu, mutanen gidan Nakhlatu, ila ajalin, amma bashi. Na sai musu tufafi na amma bashi zuwa wani lokacin, shine ila ajalin. Summa aradtu al-khuruj ila al-Kufati, sai buƙatar tafiya ta same ni, yanzu kuma zan tafi garin Kufa. Mun yi alkawari da su, na siyan musu da tufafin nan nawa bandir ɗaya misali, amma za su bani kuɗi na a ƙarshen watan 5. Da Allah an fahimta? A ƙarshen watan 5 za su bani kuɗi na. Yanzu muna farkon watan 5. Sai tafiya ta kama shi zuwa ƙasar Kufa, ma'ana daga nan sai tafiya ta kama shi zai shiga Nijar. Ina fata an fahimta. Zai tafi Nijar, kuma sanda za a biya shi bashin sa kayan da ya siyar sai ƙarshen wannan wata da muke ciki, watan 5. An fahimci yadda sinariyan yake? Fa'aradu alayya an ad'a anhum ba'da saman, sai suka yi min tayi, to za ga kwana gashi zaka tafi Nijar, kuma alƙawarin mu sai ƙarshen wata, ka ɗan rage wani abu a kuɗin nan da za mu baka na yadin nan. A ka'ida 10,000 ce za mu biya ka ƙarshen wata, to ka yi haƙuri yanzu za mu baka 90,000, amma ga kuɗin lokacin bai ba. Ba a gane ba. Sun yi alkawari da su na ciniki, ya siyan musu da kaya dila ɗaya, amma za a biya kuɗin dilar a ƙarshen watan 5, shine ƙa'idar alkawarin. Yanzu kuma ga tafiya ta kama shi zai je ƙasar Nijar. So daga sai ya zo yake gaya musu, ni tafiya ta kama ni zan tafi Nijar, yanzu me abin yi? Sai suka ce da shi, to tun da tafiya za ka yi kuma ga cinikinmu a kai da kai, alkawarinmu sai ƙarshen wata, yanzu a maimakon 100,000 da za mu baka ga 90,000, ka rage mana 10,000. A maimakon sai ƙarshen wata mu baka 100,000, yanzu ga 90,000 a maimakon 100,000 nan da za mu baka, shikenan ka tafi, Allah ya kiyaye. Allah ya sa an gane. Shine wayan quduni, amma yanzu su bani a maimakon sai ƙarshen wata za su ban 100,000, yanzu tafiya ta bujiro min zan tafi, to su biya ni kuɗi na a maimakon 100,000 na rage 10,000, su bani 90,000. Allah ya sa an fahimta. Fasaltu an zalika Zaid bin Sabit. To ni gaskiya ba ni da sanin ilimin ciniki, dan haka bara in tambayi malami na. Wa yasalal ulama'a, shikenan sai tambayi malamin sa. Shi ko malamin sai aka yi sa'a sahabin manzo Allah ne. Kaga kenan wanda yake maganar yana gaya maka tabi'i ne. Sai ya tambaye shi. Da ya tambaye shi Zaid bin Sabit, wanda manzo Allah ya masa shaida da cewa yafi kowa irin ya iya ilimin rabon gado a cikin sahabbai. Faqala, sai Zaid bin Sabit ya ce da shi Abi Salih, la amuraka an ta'kula, wallahi bana umarci ka ci wannan kuɗin, bana umarta ka ci wannan kuɗin, wala tukilhu, bana umarce ka ka wakilta a karɓa ko ka karɓa ko ka ci ko a ci maka wannan kuɗin, domin haramun ne, haramun ne. An ga ta inda ribar ta shigo ko ba a gane ba? Ta ina ribar ta shigo yanzu? Eh, to ai dama an faɗa. To ta ina riba ta shigo?
Kuɗin ba ƙaruwa yi ba.
To ta ina riba ta shigo?
Canja ake yi.
Da aka hana a yi wannan cinikin, me yasa? Ai abin a fili yake.
Abin da sa saboda in zai je ƙarshen wata za a ba shi ɗarinsa.
Za a ba shi ɗarinsa.
Amma tun da
Yanzu tun da ya zo zai karɓa yanzu, sai aka kamar wato an siyar da kayan a ciniki biyu cikin me? Ciniki guda ɗaya. Wancan an yi ila ajalin, zuwa wani lokaci, kuma a haka aka ɗauki cinikin. Amma yanzu tun da ka zo ka karɓa za ka yi tafiya, to rage mana 10 sai mu biya ka kuɗinka. Shine abin da aka hana. Kamar ciniki biyu ne sai koma ciniki guda ɗaya, to baya halatta. Wanda dama mun yi wannan a baya. Sannan kuma yanzu gashi in ka jinkirta sai lokacin ka yayi, kuɗin ka yana nan a 100,000, amma ka cire yanzu mu biya ka, to ya koma a baka 90,000. Wannan baya halatta, baya halatta. In kuna so ku yi adalci, maimakon dubu sai ƙarshen wata, yanzu za ka yi tafiya ga kuɗinka, ko kuma ka jira ba zan biya ka sai ƙarshen wata, ka je Allah ya kiyaye hanya. Shikenan. A gane, duk sanda aka ba da bashi a musulunci, ba a neman a samu wani amfani daga wannan bashi. Ana ba da bashi ne don girman Allah. Don Allah wane ranta min miliyan 10 zan yi ciniki na abu kaza abu kaza, in Allah ya yarda wata ɗaya zan da maka da ita. Kar ka sa ran zai baka miliyan 11, wannan miliyan 1 da ya ɗora maka riba ce. A'a, ana ba da bashi dan Allah. Kullu qaradin jarra manfa'atin fa huwa riba. A'a, kawo miliyan 10 za mu haɗa mi kasuwanci, wannan kuma mudaraba ce, nau'i ne na ciniki wanda wannan ya halatta, ba laifi a yi shi. A sababin me? In na baka miliyan 10 na je ne harkan nan, kuɗin suka ƙaru, zan baka lada. Amma in kuɗin suka tawaya, dole ka ɗauki me? Asara, abdamanu bil kharaji. To wannan ake gujewa. Sai kawai mutum ce zan baka aro, ni ko in ka je kayo ciniki sannan ka dawo min da wani abu. Wannan haramun ne, baya halatta a musulunci. Ko yanzu ba gashi duk ana ta yi, na baka aron kuɗi, in zaka dawo min da shi sai ka dawo min da riba a kai. Wannan haramun ne, mutlaqan riba ce. Amma ga kuɗi na mu je ka juya, in an samu riba a raba ta gida uku, an samu asara fa ita ma a raba ta. To yanzu in na baka aron baka yadda da asara ba, ko me ya same ni sai ka dawo min da kuɗi na. To wannan ita ce haramun ɗin ai. Duk hannun da ya san ƙirga zai karɓi ribar, to ya ƙirga akwai asara a cikinsa. Shine ciniki, shine halattacce. Amma in baka yadda da haka ba, to wannan asara ce, a wannan riba ce. Shi yasa duk bashin da ka bayar ya jawo maka amfani, wannan abin aka ce riba ne. Shi yasa akwai wani tsari da bankin musulunci Jaiz suka yi. Shi wannan ba riba bace a ciki. Mota ce kake so zaka siya ta miliyan 10, amma yanzu baka da miliyan 10. To shikenan, yanzu mu je ka nuna motar ni in siya maka, amma zaka bani kuɗin motar a shekara 3. To a shekara ukun ni yanzu na siye ta miliyan 10, to amma kai yanzu zan siyar maka ita naira miliyan 13, amma shekara 3 zaka biya ni. Ai ka fahimta? Ba kuɗin ne me na ɗauka na baka ba, kadara ce na siya ka siya, na siye ta ne da sunanka. An fahimta? Na baka ita muka yi ciniki, na ɗora maka riba ta, amma za ka biya ni on settlement, ba a lokaci guda ba, a hankali a hankali za ka biya ni kuɗi na. Wannan ya halatta. Da Allah an fahimta? Wannan fa ya halatta.
Amma idan ba wannan ba, na baka kuɗi ka je kai wani abu da shi, daga baya ka dawo min da shi a matsayin ka ƙara min wani abu, wannan shine abin da musulunci ya hana. Allah ya sa an fahimta.
Amma da shi wannan wani kiran sa nan.
Na'am.
In an bashi a haka, shi wanda ya karɓa shi shi ƙaru.
Shi ya ƙaru.
Ya kuma wanda ya bayar shi
ya tawaya. To ai shi sa ka ce to kai bai halatta ka ci kuɗin ba, ko bai halatta ka bayar a ci ba. Baya halatta. In dai kun yi ciniki kun ajiye ila ajalin zuwa lokacin in yayi ka bani kuɗi na, in kafin lokacin ka samu kana da iko ka zo ka yi me, kai depositin ka biya ni, amma ba wani magana in rage maka wani abu dan zaka biya ni yanzu. Allah ya sa an gane. Wa haddathani an Malikin an Usman bin Hafs bin Khaldata an ibn Shihab an Salim bin Abdullah bin Abdullah bin Umara, daga Salim dan Abdullahi dan Abdullahi dan Umara, wato jikan Abdullahi dan Umara ne. Annahu su'ila anir rajul yakunu lahu ad-dainu ala ar-rajuli ila ajalin fayada'u anhu sahibul haqqi wa yu'ajjiluhu al-akharu fakariha zalika Abdullahi bin Umar wa naha anhu. To kaji irin dai cinikin da muka ambata din, an kuma bashin ila ajalin zuwa nan da ƙarshen watan 5 ɗin nan da muke ciki. Ba muna me ba yanzu? Me bi ga wata ko? Yau muna bi ga watan me. To kun yi alkawari da shi, kun yi ciniki, kana bin sa bashi, zai biya ka bashin a ƙarshen watan nan na me. Ina ba ta an gane. Kaga akalla sati 4 yanzu, ƙarshen wata zai biya ka. Fa yadawa anhu sahibul haqqi wa yu'ajjiluhu al-akharu, sai mai kuɗin ya ce to yanzu na rage maka miliyan 10 ce nake binka, za ka bani ƙarshen wata, to yanzu na rage maka, yanzu ka ban miliyan 9 a maimakon sai miliyan 10 a ƙarshen wata. Ba a gane ba. Ni da nake bin ka bashin sai na ce na rage maka miliyan 1, amma in yanzu za ka bani kuɗi na. An fahimta? Miliyan 10 nan sai ƙarshen watan nan za ka biya ni ita, amma a yanzu ka biya ni miliyan 9, na haƙura. Shi ne abin da ake magana a kai, shi ne fa ya zawa anhu sahibul haqqi wa yu'ajjiluhu al-akharu, kai kuma yanzu ka je ka kawo min miliyan 9, na yafe maka. Fakare hazalika Abdullahi bin Umar, Abdullahi dan Umar ya ce wannan babu kyau, babu kyau. Wana ha anhu, wannan bai halatta ba, baya halatta. Shi kuma me yasa? Shine ce to me yasa?
Shi ma wanda ne ka bashi ne ya ƙaru.
Wanda ya karɓi bashin shine ya ƙaru, sannan kai kuma kamar ka ƙuntata masa ne, shi mai biyan kamar ka ƙuntata masa ne, ai dan bai da halin biyan ne wataƙila ya ɗauki mai wancan ajalin cewa zai bayar. Shi ko addinin musulunci baya son a cutar da wani, la zarar la dirara. Ita mu'amala ana gina ta ne bisa yadda da aminci da son zuciya, ba daidai ba ne. Kaga yanzu wancan da aka ce masa an bashi zuwa ƙarshen wata, amma da zai tafiya sai ya zo ya ce a yi me, a bashi a rage wani abu, sai aka ce bai halatta ba. To kai ma da kake bin baya halatta ka ce ka rage dan a biya ka yanzu yanzu. Wancan kamar kishiyar wannan ne, opposite ne nasa. Da Allah an fahimta? Baya halatta ka ba alƙawarin da kuka yi, in wakacin yayi ya kawo maka miliyan 10 sai ka ce a ɗauke miliyan 1 na yafe maka. Ba kai hori nashi ka tirsasa shi ka matsa shi akan miliyan 1 nan ba. Shi kullum abu da ake nema ka kyautata wa ɗan uwanka, ka kyautata masa, ka ba shi dama ya ji daɗi da nutsuwa a cikin zuciyarsa. Wa hadathani an Malikin an Zaid bin Aslama annahu qala kana ar-riba fil jahiliyyati an yakuna lirrajuli 'ala ar-rajuli al-haqqu ila ajalin, fa idza halla al-ajalu qad inqada am turbi, ko qala ya ce a tuqdiya am turbi, fa in qada akhadha wa illa zadahu fi haqqihi wa akhara anhu fil ajali. To kaji yadda riba take a jahiliya.
Ya jahiliya suke cin ribarsu idan sun tashi za su ci riba? Sai ya ce Imamu Malik ya mana hadisi daga Zaid dan Aslama annahu qal, Zaid dan Aslama ya ce kana riba fil jahiliyati, yadda ake cin riba a zamanin jahiliya, yadda riba take a zamanin yana ne jahiliya ne, jahiliya period da ake faɗa kafin bayyanar manzon Allah shine jahiliya. Wannan alhikibar zamaniya, zamanin da ya shuɗe kafin Allah ya aiko annabi, wanda take cewa jahiliya. Shi yasa za ga kamar malaman adabi suna da asaru ma qabla al-islam, wasu na karhanta cewa a kira shi zamanin jahiliya. Saboda me? Ai abin da ake nufi da jahiliya abin da babu addini, babu ilimi, babu wayewa, babu kaza, babu kaza. Shi yasa wasu malamai suke kiransa asru ma qabla al-islam. Ba za a kira shi jahiliya ba saboda a cikin sa akwai mutanen kirki, akwai wanda ba sa shan giya, akwai wanda ba sa kaza, akwai wanda ba sa kaza. Ta ba za a ce sun yi jahiliyanci ba, sai da ce asr ma qabla al-islam. To je annabi Malik ya kawo mana yadda abun yake, yace yadda ake cin riba a zamanin da kafin bayyanan musulunci shine jahiliya. An yakuna lirrajuli ala rajuli al-haqq, wani ya zamanto yana bin wani haƙƙi ilal ajali ko ila ajali, zuwa wani lokaci. Na baka bashin akuyan nan tawa ko tinkiyata, ga ta na baka lokacin sallar lalle yayi, amma a watan maulidi zaka biya ni. Ina ba ta an gane. Ai kamar mun yi karatun al'udhiyya ko layya, ya halatta a ci bashi a layya ko bai halatta ba? Mun yi karatun. Ya halatta ma'aikaci ya ci bashi ya layya ko bai halatta ba? To ko a ce dan fansho ya halatta ya ci bashi ya layya ko bai halatta ba?
A fara mai
Da ya abin da ya shafi ma'aikaci ya shafi dan fansho, shi da ake riga biyan sa ma kafin a ba ma'aikaci. Oda ne yanzu sai an ba ma'aikata, sai an ba rayayyun kenan masu ran, sai a zo a ba kuma.
fara mafarin.
Ya halatta in dai albashinka zai iya biyan ka, ka ci abinci kuma ka biya, to ya halatta ka ci bashin kai layyas. Albashin ka ringa cire yan 10,000 goma kullum. To a 10,000 albashinka in ka cire, misali kana ɗaukar 100,000, kaga kenan zaka ci bashin ka siya ragon 100,000, wanda kuma na tabbata ba zai yi layya ba. To da me zaka biya bashin? Kuma 100,000 ba ta satisfying ɗinka a gidanka da iyalinka ba. Eh, layyar. To ai wannan in an yi wannan analysis ɗin, ba duka ma'aikaci ne zai iya yin me ba, ba zai iya yi ba. Kowane ma'aikaci ne ke ɗaukar 100,000? Kuma 100,000 yanzu a rayuwar Najeriya a me take? Duk sanda kai refilling gas ɗin gidanka sau biyu sau uku, ai ka karya ta. To banda abincin da za a dafa, banda in gawayi ko kake yi, buhun gawayi da zaka siya nawa ne? In mai gawayi ne ya kai 10,000 yanzu gawayi? To ka gani 8,000, 8,000. To a 100,000 nawa za ta yi maka? A 100,000 dai. Banda abinci. To in ka ɗauki bashi za ka yi biya a ce na 20,000 ma, sai a shekara ɗaya ne wata 10 za ka biya 200,000 da ka sai ragon layya. Shi ko ba wani babba ba ne na 200,000 yanzu, a yanzu haka ne kafin sallar ta matso. So da ka kaga ma'aikaci zai wahala kenan ya iya samu a ce sai ragon da zai yi layya. Sai dai da yake siyasa ta zo, in Allah ya taimaka an ba ma'aikata raguna don a ci zaɓe. Ya wai in Allah ya sa. To ai yanzu an fi samun kuɗin, a yanzu kuɗin sun fi nauyi, amma dai ma'aikaci zai wahala. Da haka duk matan ma'aikaci ta yi haƙuri, ba lalle ya mata layya ba. Yawwa.
Shine anan Imam Maliku yake magana a kanta. Ta ce wannan babu saɓani a wajen malaman musulunci, haramun ne mutlaka, baya halatta. Haramun ne mutlaka, wannan baya halatta. Shi yasa ka'idar malaman fiqh da suke cewa ajilni wa aziduka, ƙara min lokaci ni ko in ƙara maka kuɗi, ko ra'anni wa akhuzuk, rage min yanzu in biya ka. Shine duk karatun da muka yi.
Shi ba hadisin.
Rage min kuɗin kayan nan da ka bani akan miliyan 10, ka bani shi a watan 7 zan biya, yanzu ga miliyan 9 cash, na yadda don ka karɓi miliyan 9 a maimakon miliyan 10 a wancan watan 7. Aka ce bai halatta ba, haramun ne. Zan baka a watan 5 ɗin nan, ga watan 5 ya kama ba ni da shi, to na jinkirta maka zuwa watan 7, amma miliyan 11 za ka bani. Ka gani, ajalni fa aziduka, ka jinkirta mun ni ko da ƙara maka, ko yanzu ka biya ni amma na rage maka. To duk baya halatta, riba ce. Dan Allah mutum ya zo makaranta bai zai gane wannan riba ne.
Musamman da rage nan ne malam.
Kaga ana yin wannan abin da yawa ko? Ka san kana bin mutum bashi, lokacin sai ya ce to in dai sai ya kai wannan lokacin kaza, amma in yanzu ka bani wani na rage maka, baya halatta a musulunci. Qala Malik, Imam Malik ya ce fi rajul yakunu lahu ala rajul mi'atu dinarin ila ajalin, fa iza hallat qala lahu allazi alayhi ad-dayn bi'ni sil'atan yakunu samanuha mi'ata dinarin naqadan bi 150 ila ajalin, hadha bai'un la yasluhu wala yazalu ahlul ilmi yanhauna anhu. Kaje ta dabara ta dan kasuwa, Imam Malik ya gano ta, ya ce kuma bai halatta ba.
Na'am.
Ya take? Yace mutumin da ya kunu lahu ala rajul mi'atu dinari, ya ba wa mutum naira 100,000 bashi, ga bashin kuɗi 100,000 na baka, ila ajalin, sai ƙarshen watan nan na biyar da muke ciki zaka biya ni. Fa'iza hallat, idan watan 5 ya ƙare, lokaci ya yanzu ta kenan ko lokaci ya yi, ƙala lahul lazi alaihi dainu, sai wanda ake bin sa bashin, kai da na ba bashin kenan, sai ka zo ka ce da ni bi ini sil'atan yakunu samanuha mi'ata dinarin naqada. Do Allah buhunan shinkafan nan taka yanzu lokacin da zaka da ka siyan min da wancan sukarin zan baka yanzu, ga lokacin yayi kuma ga kuɗin na zo da su, amma do Allah yanzu alfarmar da nake nema, ka siyar min da buhun shinkafan nan taka guda biyu 100,000, wanda kowace 50,000 50 ce misali, ga kuɗin zan baka su yanzu, kuɗin su kenan ko, amma ba zan siya 100,000 ba, na siye su 150,000, yanzu ga 100,000 a hannu, ka biyo ni bashin nawa? 50,000. Don Allah wani ka taimaka mu. Ba fahimta ba, ba a gane ba. Mutum ne ka siyan masa da siminti tan ɗaya akan 10,000 10,000, kaga 200,000 kenan. An fahimta? 200,000. Kuma zai baka shine ranar 2 ga wata, yau kenan, yau ne ranar biyan, to gashi yau ta yi, sai na zo da 200,000 ta a hannu da niyyar in biya ka me bashin simintin ka. Sai na ce to do Allah ga shinkafa nan na gani a hannu a shago a sito, do Allah nawa nawa ce? Ce ai 50,000 50 ce. Sai ce to do Allah a bani buhu huɗu yanzu.
200,000 kenan.
Kaga a ƙa'idar kuɗin ta nawa? 200,000 ko? Sai ce amma ni na siye ta 250,000, kowace na siye ta 75,000 kenan, na siye ta akan 250,000. An fahimta? Yanzu ga kuɗinka da kake bi na na wancan kayan, na kuma siyi wannan a matsayin bashi zuwa wancan lokacin.
Na wancan, na wancan kayan.
An gane abin da ya faru?
Ƙwarai.
To bai halatta ba. Me yasa bai halatta ba?
Wannan ƙarin kuɗi.
Hmm?
Wannan ƙarin kuɗin da ya
Eh, ƙarin da aka yi dama ai bai halatta ba, tunda a yanzu ne ga kuɗinta ko, kuma zan biya ka zuwa lokaci kaza, amma yanzu ga kuɗinka dubu nawa?
200 Bashi.
200. To yanzu bashin ka biya ko kuɗin wannan shinkafar ka biya?
Shine abin da shari'a take kalla. Me ka biya a ciki? Asali kuɗin da ake bin ka nawa ne? 200,000. Kuma yanzu asalin wannan shinkafar da ka siya nawa ne kuɗinta? Me wannan 50,000 ɗin da ka ƙara a matsayin me take?
Bashi aka wani na jinkiri.
Bashi ne na wancan jinkirin? Ko a'a, ƙari yanzu shinkafar ka siya waccan 200,000 ta siminti ce ba za ka iya me biyan ta ba, kake nema a ƙara maka lokaci don ya samu 50,000 hankalin sai kwanta akan sai ya ƙyale ka.
Na'am.
Ya Allah fahimta? Yana ya gaci to bai halatta ba. Kawai ka zo ka biya shi kuɗin sa, yanzu ga 200,000 ka wannan. Shi kenan kai tafiyar ka. Gobe sai ka dawo ka sai shinkafa. Shi ta ma sai ka sai bashi zuwa wancan watan lokacin. Sai ma Maluka ce haza bai'un la yasluhu, wannan ciniki ne da bai inganta ba. Walam yazal ahlul ilmi, kuma duk malaman musulunci sun haramta irin wannan cinikayyas. Wayo ne da dabara, kana so ka ƙara masa riba ta naira 50,000 akan bashin da ya baka, amma baka fito a fili kayi ba, sai ka fake da wani ƙarin ciniki a kai. Duk yadda za ka yi ɗan kasuwa sai an sarƙalo ka, so ake ka tsantsar halaliyar ka. Shi yasa a kula da ba da bashi, bashi daban, ciniki daban. Shi yasa ka zo ka koyi bambanci tsakanin mudaraba da ƙiraba da kuma dainu. Duk bashin da ka ba wani da sunan bashi, in dai kuɗi ne, to in ya ja ƙara ma naira 1 akai ya baka riba. Amma idan kaya ka bashi bashi, wannan ciniki kuka yi, in ya ga dama ya siya miliyan 1 ma bashi, wannan ciniki kuka yi da shi. Da Allah an fahimta? Qala Malik, Imam Malik ce wa inna ma kuriha zalika, an karhanta irin wannan cinikin da muka ambata, in ji Imam Maliku, li'annahu inna ma yu'tihi samana ma ba'ahu bi ainihi wa yu'akhiru anhu al-mi'ata al-ula ila ajali. Kaji waya? Dalilin da yasa aka haramta wannan cinikin, inna ma yu'tihi samana ma ba'ahu bi ainihi, ya zo ya bashi ainihin kuɗin cinikin siminti da suka yi na tan ɗaya, naira 200,000, ai ya zo ya biya gata. Wa yu'akhiru anhu al-mi'ata al-ula, amma fa wayo yi masa, ya jinkirta masa biyan kuɗin simintin can ne. A zahiri kamar kuɗin simintin ya me ya biya, amma ba ita bace ba, kuɗin shinkafan nan ne yanzu ya biya. Yana so ya jinkirta masa waccan 200,000 ce ta farko, ilal ajalin lazi zakara lahu akhiru marrata, zuwa lissafin da ya bayar akan kuɗin shinkafa. Ba a shinkafa ba ne, a kuɗin wancan simintin ne. Wa yazdadu alaihi 50 dinara, shine sai ya ƙara masa dinari 50,000 ko naira 50,000 fi ta'khirihi anhu, a cikin wancan jinkirta masa biyan ne. Fa haza makruhun. Imam Malik ce wannan abin kyama ne a fuskar cinikayya. In za ka yi ciniki ka yi dan Allah, ba laifi ba ne. Yanzu in siyar maka da abina naira miliyan 1 a yanzu ka bani, idan sai nan da wata 3 za ka siya ka biya ni, ya koma naira miliyan 1,300,000. Ya halatta wannan, ya halatta. Me yasa ya halatta? Saboda yanzu in yanzu ka bani, zan je in so kaya na miliyan 1 da watakila kafin ce wata 3 zan ci ribar me wannan kuɗin. Amma yanzu idan na baka zuwa wannan lokacin, tsakani da Allah na ka karya min kuɗi na. Idan lokacin yayi ka dawo min da kuɗin, asara ce ni a wajena. Eh mana, an raba muku gado da mutum, an ba ku gidan nan akan naira miliyan 10 a yau, kai haƙƙinka a ciki 200,000 ce. To yanzu shekara ta yi, gidan yana nan a miliyan 10? To don me za ka kawo naira 200,000 kuma yanzu ka ce shine kuɗi na?
Sai an canja farashi.
Madalla, sai a yi wa kuɗin ƙima gurin kuɗin, sai a ba da ƙima ta nawa ce yanzu. Ai 200 na da ka bani zan iya siyan filoti. In na ajiye zuwa shekarar ƙarshen ta, in mai so ya zo zai iya zama naira miliyan 1. To kai har yanzu 200,000 ce kuɗi a hannunka? A in an tashi sai a yi kimar wannan gidan, sai kuma a ga nawa ne percentage ɗina a cikin wannan kuɗin, sai a fitar da ni a bani. Amma zai ga an yi gado shekara 3, wai an ce 300,000 ne kuɗinka, har yanzu a shekara 3 a 300,000 ake?
In an baka 300,000 yanzu ai an me? An zalunce ka. Abinda 300,000 ta saya shekara 3, yanzu 300,000 ba ta siye shi ba.
Sai shida ko bakwai.
Sai miliyan 3. So da ana lissafi da kima ne. To Allah, an fahimta? Shi yasa ka siyi kaya na biyu a kuɗin kaya na farko. Kuɗin kaya na farko shi kake wa ƙarin ₦50,000 don ya ji daɗi, yanzu ka biya shi kuɗinsa. Wa huwa aidan yushbihu hadisa Zaid ibn Aslama, shine misalin hadisin da yake kama da hadisin Zaid dan Aslama fi bai'i ahlil jahiliyyah, kaji ba? A cikin cinikin nan na mutanen jahiliya da muka yi bayani, innahum kanu idza hallat diyunuhum, su ne wanda in lokacin biyan bashin su ya zo, qalu lillazi alaihi dainu, sai su faɗa wa wanda suke bin bashin, inna ma imma an taqdiya wa imma an turbi, ko ka biya yanzu ko mi maka ƙari zuwa wata 2 ka cigaba da biya kuɗinka, abinda ka samu sai ka ƙara mu. Fa in qada akhazu, in lokaci yayi yanzu su karɓi kuɗin su, wa illa zaduhum, in lokacin yayi babu kuɗin sai su ƙara mutum kuɗi, fi huquqihim, a cikin haƙoƙinsu, wa zaduhum fil ajali, sai su ƙara lokaci. Wannan baya halatta, haramu ne a musulunci. Dole an fahimta? In ka ba mutum bashi, lokacin biyan bashi ne bai biya ka ba, ba ka da ikon ka ƙara masa wani kuɗin. Dole iya wannan ajalin da kuka da shi yayi, sai dai ya biya. Ya sa ka ɗauki matakai na shari'a, ka kai shi ƙara, in ta kama sai an sai da gidansa ne, a sai da gidansa a biya ka bashin ka, a sai da gidansa a biya ka bashin ka. In an sai da gidan a biya ka bashin ka, abin da ya rage sai a sai masa wani abu ko gidan. Amma wata yana gidan miliyan 10, ana bin sa bashin miliyan 3, to ba za su yi masa da gidan miliyan 10 sai da riga kasa riga ba. Sai a sai masa da gidan na miliyan 10, a zo a sai masa gidan miliyan 5, a baka miliyan 3n ka, a danna masa miliyan 2 a hannu, ka je ka ci gaba da sana'a. Sai ya rage tsayi. To Allah, an fahimta? Dan shari'a ba ta so ta tozartar da mutane ko a cizguna wani, a sa masa wani tashin hankali, ba a buƙata. Wani da yake da buƙata a taimake shi, a taimaka masa. Allah ya taimaka mana. Lokacin sallah yayi, sai mu tashi babu jami'ud daini wal hiwal, babun matattarin ciniki da kuma hawala. Me ake kira hawala? Hawala, eh, na ma ni ma tambayar ne ai. Me hawala? Shine kana bin na bashi na 10,000, ni kuma ina bin Malam Garba 10,000. An fahimta? Sai ka zo karɓa kuɗi wajena, sai na ce, a eh, gaskiya kana bi na, amma zo mu je. Malam Garba, 10,000 ta da nake bin ka, ai ka san ina bin ka. Eh, ƙwarai ina bin ka. To wani ka karɓa a hannunsa. Hawala kenan. To ya halatta. Ya halatta ai musayan bashi ko ai biyan bashi da bashi, ya halatta. Akwai kuma hamala. Ita kuma mece ce hamala? Shine kana bi na bashi 100,000 misali, ba inda yadda zan kawai sai wani zo ce, wai me ba, wallahi kuɗi yake bi na wani, kai ni zan biya ka, je ka, ni zan biya kan ƙara tambayar sa. Hamala kenan. Yanzu kuɗin sun sauka a kaina sun dawo wuyan wancan, shine hamala. Hawala, na ɗauke shi daga kaina na kai shi kan wani. To amma kuma wanda na kai shi ba shi da ikon da zai biya fa, ya za a yi? Kai za ka yadda? Ni na ɗan fi shi dama dama, ina ɗan gurgurawa, shi ko ba ma ko keke ba shi bai da shi. Wani ka zo na cika je wajen sa karɓi bashin, za ka yadda ko za ka yadda ba? To dai za mu ci. Allah ya ba mu fahimta.
Wani yana bin bashi.
Na.
Ya je ya takura, ya matsa masa, shi ba shi abin da ya tashi kuma ya matsa sai ya biya. Kuma yana cin mutunci, suna gaya masa.
Na.
A cikin haka sai kuma wani ya zo zai wuce. Sai ya zo sai ya tarar da shi yana wannan abu.
Haka.
Sai ce ya tambaya, aka ce me ya faru? Ce ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Sai ce to ƙyale shi a cikin kuɗin da nake ka ɗauka saura ka.
Ita ce ai, ita ce ai, shi ne duka da shi ne. Ni ba ina bin ka ba wani nawa nake bin ka? 100,000. Shi kuma kake masa 10,000, to saura 90,000 a cikin kuɗi na. Me zai ce to?
Bai yadda ba ko ya yadda? In ya ce bai yadda ba, to nima bai nuna ba. In ya yadda ko shikenan. Shine hamala, na ɗauke masa yanzu kuɗin ya dawo kaina. Shine hamala, na ɗauke masa yanzu maimakon 100,000 da nake bunka, ni na ɗauke 10,000 wani ta dawo kaina, kan ƙara nema a gurinsa. Shi sai sun koyar da kai domin ya san akwai 90 ko za ta biyo baya.
Zaga ta mana.
Na.
Akwai ciniki da aka yi na miliyan 11.
Miliyan 11 aka yi ciniki. Na.
Kuma wanda ya sai kayan ya ce ya yarda kaya sun yi rangwame, sun yi sulhu.
Na.
Kuma sai bayan ya fara sai da kayan da ya saya a haɗe sai su.
Na.
Sai bayan ya fara sai da su kuma sai ga cewar kuma shi sun matsa da kuɗin.
Haka.
Sai daina Kuɗin da kaɗan.
biyan kuɗin.
Har ta kai da aka zo aka zauna aka ce to shi mai kayan da ya saya Ya haƙuri ya ko da Wani abu ne a ciki.
Na. Ya rage. wani abu ne. Ana yi.
Eh, sai aka ce, sai ce to ya iya rage masa 100,000. Aka ce a'a, ba yanzu za ka rage na ita ta ba zai nemi rangwame ba. 1,300,000 nan za ka rage masa. Ya so biya miliyan 10. Aka ce sai ya ce to ya haƙura, amma ba dan cinikinsa shi aka yi. Kawai ya rage saboda jama'a sun same shi. Ya halatta.
Wannan ra'ayinsa ne ai. In bai ga dama bai ba ra'ayin ya ce ya ba masa kuɗin sai ya ce bai halatta ba. Hakkinsa ne ya gara kawai ni yadda muka yanzu da riba ya samu, za ku dawo ku tattara masa ku ce ya ƙara masa wani abu, to ku kyauta ba kuma. Ai addamanu bil haraji, tun da ya san in ya ƙirga zai iya samun riba, ko ba zai kira ku zo da Allah ya kaga abin nan na siya, wallahi dukan hancinsa ne, wallahi na ninka kuɗin ma da na samu, na haka yanzu bara in ƙara masa ko naira biyar biyar ce a ciki, zai yi?
Ba zai ba.
To kuma yanzu dan ya faɗi sai ku dawo ku ce ya rage masa.
Abin da ke fitowa ne.
Ya sai da kayansa, ya je sai da gidansa wani ya biya shi, ko ya sai da babur ɗin hawansa ya biya shi, to ya samu wani. Na waye mai tambayar?
Ni ne ma.
To bismillah.
Malam, yanzu misali na 15,000 a cikin akawun.
Na a cikin akawun ɗinka akwai 15,000.
Misali ba.
Na.
Sai wani zo cin ara mai 10,000.
Ka ara masa 10,000.
To in zan ciro sai an cire jaka guda.
In za ka ciro?
Eh, sai an cire jaka guda.
Sai me jaka guda?
200.
Ok, in an ce sai a cire ₦200 a ciki?
Eh, in ya bani ma zan mai da sai na ƙara jaka guda. Ya halatta ya bani 10,400.
Da Da 400 kuɗinka da aka cire maka?
400.
To ai har shi ka bashi, domin a cikin abin da ka tura masa ai zai gani. Nawa ka tura masa? 10,000 ka tura masa, amma sai an cire ₦100 a cikin naka. Don haka abin da ka tura masa ai zai gani.
Goma ma.
Zai gani. In an tura an cire 100,000 sai ya ga 100,000, sai ya ga ₦100 nan da aka cira. Ko mun muka yi transfer ba a gani. Kana yin transfer charges ɗinka sai an gan shi.
A wasu mai da ke malama gane shi ba ne.
Misali Shi 10,000 yake so tura.
A nasu wani ake tunan Ba a na wancan shi ne tura 10,000 za ta je masa 10,000, amma shi da tura kuɗin shi aka caja.
Akawun ɗina za a cira, sauran kuɗi na 5,000 za
Duk mun sani haka ake mana ai. So da haka dole ne zai biya ka wannan charges ne kai da shi. Charges kuma na banki ne. In ka ga dama banki ne suka caje ka, ya biya ka charges ɗin banki banda su a lissafi. Ya halatta ku. A to yanzu na baka 100,000, in ka dawo min da ita a 100,000 nan, in ma sun shigo sai an ɗauki wani abu, in kai ma na baka sai an ɗauki wani abu. Ban san halaccinsa ko rashin halaccinsa ba, sai ku tambayi malamai. Allah ya sauke. Wannan ƙoƙari dai Allah ya amsa mana, wannan muke da kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya gyara mana ƙasar mu. Wannan siyasa take motsawa, Allah ya mana zaɓin alkhairi, Allah ya ba mu masu imani da tausayin mu, Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Wannan zafi da ya yawa, Allah ya ba mu mafita a cikin sa, Allah ya ba mu cewa lafiya. Kowa da damuwarsa Allah ya yi masa. Iyayen mu Allah ya saka musu alkhairi, malaman mu Allah ya saka musu alkhairi, marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya, malaman mu da ba su da lafiya Allah ya inganta lafiyar su.